يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون أياما معدودات. فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين، فمن تطوع خيرا فهو خير له، وأن تصوموا خير لكم إن كنتم تعلمون.
نعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Gwallaga a nan cikin garin Bauchi, a wannan yammaci na ranar Alhamis, yau 15 ga watan Ramadan, hijiran manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallama 1436, wanda kuma ya zo daidai da 2 ga watan 7 miladiya ta 2015, a wannan majalisi da muke tafsirin Alkur'ani mai girma, wanda kuma muna cikin tafsirin Suratul Kahfi. Kamar yadda muka saba, kaɗan daga cikin tambayoyin da suka zo hannu za mu ansa wasu. A wannan yana tambaya ne game da cewa shi sana'arsa yakan karɓi kayayyakin talla ne. In ya karɓa aka ba shi farashi, shi kuma sai ya ɗora nashi a kai ya sayar, ya kai wa masu kayan kuɗaɗensu. Haka dai na fahimta daga tambayar tashi, saboda rubutun nashi da kyar na karanta, amma dai abin da na fahimta kenan. To yake cewa ya ji wani ya ce da shi, wani malami ya ce hakan ba kyau. To ban san dai wani irin bayani kai masa ba. In dai irin wannan bayani kai masa, ba na jin zai ce da kai ba kyau. Matuƙar dai mai abin ya baka, ya ce ka je ka ɗora farashin ka ka sayar, wannan ba a cewa ba kyau. Ya baka bisa wani farashi, ya ce ka je ka ɗora naka ka sayar, ka dawo masa da nashi. Inda a ce ne za ka karɓi kayansa kawai haka kawai ka je ka sayar, kamar yadda 'yan kayi nayi suke yi a kasuwa. Mutum ya je ya shiga shago kawai ya ɗauko kaya, ya je ya samu mai saya ya sayar masa, ya ƙara wani abu a kai, sannan ya zo ya zame iya abin da ya ƙara, sannan ya ba mai shago kuɗinsa. Ta wannan bai halatta ba, bai halatta ba. Amma in mai shagon ne ya ce da shi wannan abu kaza farashinsa kaza ne a gurina, kuma na baka shi akan wannan farashin, don haka ka je duk ribar da ka samu akai ka riƙe taka ce, to wannan babu wani da zai ce maka haramun ne a irin haka. Sai dai in wancan je kana yi kaɗin ne, kayi na yi ɗin ne kake watakila kake yi, ya yi maka magana a kansa. In zuwa kawai kake yi ka ɗau kayan mutum a shago, kamar yadda na san wasu suna yi a kasuwanni, ba su da wani abu da suke da shi nasu na kansu a kasuwanni, amma za su je su karɓi, su je su ɗau kayan wani a shago, su je su sayarwa mai sayarwa, ko wani lokaci ma mai sayan ya zo shagon su yi ciniki, ga mai shagon tsaye amma shi yake ciniki da kai, abin da ya ga dama zai sayar maka, sannan in ya sayar sai ya zare abin da ya dora a kai sai ya ba wa mai shagon sauran kudinsa. To wannan bai halatta ba, tunda a wannan kaya ba naka ba ne. Abin da duk ba naka ba to ba za ka ci wani abu a jikinsa ba, sai idan mai abin ne ya amince maka. Abinda mai abin ya amince maka to shikenan. In ya ce ma riƙe duka to shikenan, kudinsa ne, zai iya cewa riƙe duka da uwar kuɗin da ribar gaba ɗaya haɗa ka riƙe. Amma in ba haka ba to in ka ci ka ci wuta balbal, ba kuɗinka ka ci ba.
Amma in dai baka yi da yardarsa, wannan babu komai. Sai wannan shi kuma yana cewa, shin ya halatta mutumin da shi ba bawan sarki ba ya yi aikin dogari a matsayin sana'a? Saboda ni wannan ita ce shine aiki na, kuma hankali na ya tashi matuƙa don na ji wani malamin sunna yana cewa duk wanda ya mutu yana aikin dogari bai tuba ba, Allah zai sa shi a azaba mai tsanani. Don haka ina neman ƙarin bayani, domin wallahi ina cikin tashin hankali mai yawa. To wannan magiyar da ya yi ita ta sa muka ga ya kamata mu karanta takardarsa. A aikin dogari, wato kalmar dogari ita karan kanta ba kalma ba ce wacce za a wato jingina wani hukunci saboda ita, saboda kawai an ce sunan mutum dogari ko shi dogari ne. Kawai kalmar dogari din ba za ta yiwu kawai ka hukunta wa mutum hukunci don sunan shi ko aikin shi ko abin nan dogari ba. Ya danganta da me yayi, wani irin abu yake yi. In wani abu kaga yana yi da sunan wannan dogarancin wanda kasan ya saba wa musulunci, to wannan abin shine abin hanawa, ba wai sunan ba. Wannan aikin kuma kowane ne zai yi shi, sawa'un sunan shi dogari ko sunan shi direba ko sunan shi mai gadi ko sunan shi mai tsaron shago, kowane irin suna gare shi, in zai yi wannan aikin da ya saba wa shari'a, to za a hana shi kuma za a faɗa masa hukuncin wannan aikin. Saboda haka shi karan kansa sunan ba shi ne za a duba a yanke wa mutum hukunci a kansa ba. Saboda haka ban san kai a cikin sana'ar taka mai kake yi ba ya gani shi wannan malami, ko kuma a'a masu irin sana'ar taka sun yi wani abu ne da shi ya gani wanda zai iya musu hukunci da shiga wuta da samun azaba mai tsanani. To kaga anan abin da kake yi ne zaka yi bayani, in ya so sai mu ji cewa hukuncin da ya faɗa haka yake ko ba haka yake ba. Amma dan kawai mutum sunan shi dogari ko aiki shi dogari, ma'ana yana gadin sarki, yana yi wa sarki hidima, ko wani wanda yake da sarauta yana masa hidima, yana aikin shi, yana zuwa ya dawo, yana masa tsaron wasu kayayyakinsa, wannan shi karan kansa ai ba wani laifi ba ne. Sai dai idan akwai wani abu da zai yi ko wannan sana'ar tashi ta hana shi sallah misali, ko sallah lokacin sallah yi, amma saboda wannan sana'ar ba zai tashi yi sallah ba, ko kuma a'a shi wanda yake yi wa dogarancin zai umarce shi da yayi zalunci misali, ya ce ya daki wanda bai cancanci a dake shi ba, ya ƙwace kayan wani, ya ci mutuncin wani ba bisa gaskiya ba, ba bisa haƙƙi ba, shi kuma ya yadda ya riƙa masa biyayya a nan. To kaga a nan ko sunan shi dogari, ko sunan shi ɗan sanda, ko sunan shi soja, ko sunan shi mai gadi, duk hukuncin ɗaya ne. Ba kalmar dogarin ce za ta sa a yanke masa wannan hukunci ba, illa iyaka aikin da ya yi. Ina fatan ana fahimta. Saboda haka shi aikin shi ake wa hukunci, ba ita ba shi sunan ba. Kuma kowane ne zai irin wannan aikin a ko ina ne, a game da kowane ne, duk hukuncin ɗaya ne, ba zai canza ba. Hukuncin yana nan a matsayin abin da bai dace ba, abin da yake haramun. Saboda haka idan wani abu ne shi ya hango wasu suna yi da sunan dogaranci, ko ba sa tashi su yi sallah, ko ana umarta su su ci zarafin wani ko su ci mutuncin wani, to a nan wannan abin ya kamata a gyara musu. Ba wai sana'ar duka ce za a ce ba kada su yi ba, a'a, abin za a yi ƙoƙarin a gyara. Kuma har kullum malamai, musamman malaman sunna, sukan kirawo masu sarauta, musamman masu sarautar mu wanda aka san cewa tushen sarauta ɗin da asalinta an gina ta ne akan sarauta ta musulunci, da asali a shugabanci ne na musulunci. Kaga shugabanci ne da yafi kamata yafi kowane shugabanci kiyaye dokokin musulunci. Idan aka ga ana yin wani abu wanda ba daidai ba, to kafin wani ya tsawatar a ce su da malamai sun haɗa baki sun tsawatar da wannan abu. Saboda haka har kullum akan yi kiraye-kiraye masu sarauta kan cewa su yi ƙoƙari su yi ta tsabtace a guraren sarautarsu da fadarsu daga dukkan wani abin da aka san cewa ya saba wa tushen da aka gina sarautar a kansa. Da wani abin da aka san cewa ya saba wa musulunci kuma akan musulunci aka gina sarautar, to sai a yi ƙoƙarin a ga an kawar da shi. Ko da kuwa watakila an daɗe ana yi saboda gargajiya, ko an keto wani lokaci da aka jahilci musuluncin, ko wasu wanda suka riƙe abin suka jahilci musulunci suna yi, to in wanda suka sani suka zo, sai su yi ƙoƙari su gyara abin da bai saba musulunci ba na al'adu da gargajiya, a ci gaba da yi. Musulunci bai zo don ya rushe dukkan wata al'ada ba, sai wacce ta saba wa musuluncin ita ce yake yaƙa. To abin da bai saba musuluncin ba sai a ci gaba da yi. Abinda kuma aka tabbatar cewa wannan ya ci karo da abinda ake tutiya da shi musulunci din, to sai su yi ƙoƙari su kawar da shi. Kuma na san yawanci yanzu waɗanda suke riƙe da ragamar sarauta a gurare da yawa, waɗanda suke wayayyu ne, suna karatu kuma suna sauraron karatuttuka. Saboda haka za a yi ƙoƙari wasu abubuwan da aka san ana yi, wanda a da can ana yin su da sunan gargajiya amma sun saba musulunci, sai a yi ƙoƙari a gyara. A gyara, ba wai ci baya ba ne, ci gaba ne. Abinda duk ya shafi musulunci ci gaba ne, ba ci baya ba ne. Da abin mamaki kaga mutum saboda sarauta ya ce ba zai gaisa da wani ba, ba zai miƙa ma wani hannu ba. Na tabbata duk yadda mai sarauta yake jin kansa, ba zai kwatanta kanshi da ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam ko kusa. Amma annabi sallallahu alaihi wa sallam yana miƙa hannu ga sahabbansa da duk ma wanda ya zo, a arabi in ya zo, ba ƙauye daga ƙauye in ya zo, annabi sallallahu alaihi wa sallam yana miƙa masa hannu. Baka taɓa jin cewa akwai wani da ya zo fadar annabi sallallahu alaihi wa sallam ba, annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce ba za a gaisa da shi ba, ko kuma sahabbai suka wato bakan bakan suka ce ba za a gaisa da shi ba. Za su miƙa masa hannu, ya ma faɗi falalar yin hakan, ya faɗi falalar wanda zai miƙa wa ɗan uwansa hannu su gaisa. To wannan yana cikin musulunci, wannan musafaha. To kaga duk abin da ake tutiya da shi shine cewa ana wato kwatanta gadon abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bari ne a harkar sarauta din. Ana so a tsare abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi ne na musulunci. To ai kaga ya kamata a kwatanta yadda shi ma'aiki sallallahu alaihi wasallam din yayi rayuwa da sahabbansa da talakawa da masu kuɗi da masu mulki da kowa da kowa. Wannan shine abin da ya kamata. Kuma abin da watakila shaidan yake huɗuba da shi wani lokaci cewa in kana gaisa da mutane za su rena ka, wannan duk huɗubar shaidan ce. Yanzu shikenan duk wanda ka san kana gaisa da shi ya rena ka fi sabilillahi. Don nan muna gaisa da wanda duk muka abin nan, amma duk wanda muke gaisa da shi sun rena mu, ba haka ba ne. Sai ka ga wanda bai gaisa da kai din ba shine ma watakila ya rena ka, zaka juya baya zage ka. Wanda kuma zaka mika masa hannu ya gaisa da kai zai kwana yana farin ciki ya gaisa da sarkinsa, zai yi ta murna, zai yi ta murna, daɗi zai ji, yau ya gaisa ma da sarki, yau ya ma gaisa da sarki. To ashe kaga abin alfahari ne a ce ka yi wannan, ba abu ne na ci baya ba, abu ne na alfahari, abu ne na alfahari. Saboda haka ga shugabannin ƙasashe na duniya duk ba ana gaisa da su ba. Akwai wani shugaban ƙasa da aka rena kawai saboda jama'arsa suna gaisa da shi? In shi kenan dan kaje ka gaisa da shugaban ƙasa Buhari, shi kenan sai ka rena shi? To ka rena shi mana. Saboda haka wannan duk huɗu ba ce ta shedan, dan ya sa wa mutum girman kai, ya sa masa wani jiji da kai, ya sa masa wata kafafar banza da za ta rushe masa aikinsa. Annabi sallallahu alaihi wa sallama yana cewa la yadkhul jannata man kana fi qalbihi mithqala dharratin min kibar. Wanda duk yake da kwatankwacin ƙwayar zarra na girman kai a cikin zuciyarsa ba zai shiga aljanna ba. To ai kaga wannan abu yana da hadari, girman kai abu ne mai hadari. Saboda haka in har akwai wani abin da ake yi ba daidai ba, to a ko ina ma ake yin wannan abin sai a daina shi. So kalmar dogari ita karan kanta ba kalma bace da ya aridu alaiha dhammun aw madh, a yabo mutum saboda sunan shi dogari ko a zarge shi saboda sunan shi dogari. A'a, sai dai a duba me ya aikata, kamar yadda za a duba kowa, da wanda yake zaune a ofis, da wanda yake kantinsa yana sana'a a kasuwa, da wanda yake ma'aikaci, kowa za a duba me yake aikatawa, da wannan ne za a yabe shi ko a soke shi. Sai wani da ya rubuto yana cewa yana da tambayoyi guda biyu, ya rubuto da larabci ne.
Yana cewa yana da tambayoyi guda biyu, hadisai guda biyu da na ambata, hadisin da ya keɓance ranar Juma'a da daren Juma'a da falalar karanta Suratul Kahfi. Ya ce ya ji na ce bai tabbata daga Abu Sa'id al-Khudri ba. Ya ce to shi ya ga Shaukani a littafinsa Tuhfatu Zakirina ya inganta shi daga abin da ya ciro daga Al-Haythami a cikin littafinsa Majma'uz Zawa'id wa Manba'ul Fawaid. Sannan tambayarsa ta biyu ya ce hadisin Aisha da ya hana mace mai haila shiga masallaci, ya ce na ce mai rauni ne. Ya ce shi kuma ya ga Shaukani ya ce ya inganta a cikin littafinsa Nailul Autar. Kuma Jasra da na ce mai rauni ce, to malamai ga akwai maganganun malamai. Ibn al-Qattan ya ce maganar Imam al-Bukhari la yakfi fi raddi akhbariha, wato maganar Imam al-Bukhari da ya ce inda ha ajaib, tana da abubuwan mamaki, wannan kawai ba zai sa a mayar da ruwayarta ba. Ya ce ya ga Ijili da Ibn Hibban duk sun ce thika ce, wato abintacciya ce. Sannan Ibn Qattan ya ce hadisin hasan ne, Ibn Khuzaima ya inganta shi, Ibn Sayyidin Nas ya inganta shi. To kayi ƙoƙari matuƙa da gaske, kuma haka ake son ɗalibi har kullum ya riƙa bincike yana bibiyar abubuwa, kuma alama ce ta cewa ai ana karatu. Muna son haka muga cewa ana karatu sosai. Na farko maganar hadisin Abu Sa'id al-Khudri da kace na ce lam yathbut an Abi Sa'id al-Khudri. Na yi bayani dogo a lokacin, duk da cewa ba dogo ba ne don na taƙaita shi ƙwarai da gaske, saboda in dogo za mu yi darasi guda za mu yi. To amma saboda ba shi ne a jigon haɗuwarmu ba, illa iyaka dai kasancewar za mu shiga karatun Suratul Kahfi ya zama dole mu taɓo maganar. Amma ba don haka ba ma ba sai an kawo ta a nan ba, sai a bari sai an zo wajen karatu sosai irin na hadisi ɗin, to sai a shiga bayani wanda za a yi sati biyu uku ana magana ɗaya. Amma ana a gurguje na ɗan koro wasu daga cikin sinadai na hadisin waɗanda suka ruwaito hadisin, da isnadin Hushaym ibn Bashir, da isnadin Shu'ba, da isnadin Sufyan al-Thawri, da kuma inda aka samu saɓani tsakanin waɗannan malamai guda biyu da kuma shi wancan malami guda ɗaya, da kuma maganganun da malamai suka yi kan kowace ruwaya. Ina jin a gurguje abin da na yi tattauna da shi kenan. Saboda haka maganar cewa na raunana, ni ba ni na raunana ba, abu ne wanda dukka wanda ya san harkar hadisi, ya san ya ilimin hadisi yake, ya san irin hanyoyin da ake bi wajen a tabbatar ko a kore. Ba wai har kawai da ka kawai ake cewa an kore kaza an tabbatar da kaza ba, sai an faɗi dalili. Wannan shi yasa ma na ɗan so in ɗan ba da haske kaɗan dangane da abin da ya shafi ita wannan ruwayar. Amma ba don haka ba kawai sai in zo in ce maka ai wannan ziyadar ta ranar Juma'a shazza ce kawai in wuce. To amma na san cewa akwai irin masu keke da keke irin waɗannan za su san abubuwa, shi yasa wannan na ɗan ba da haske. To amma duk na ga shi ya share don abin da na faɗa, kawai ya kawo magana cewa Shaukani. Saboda ka sani Shaukani na farko, Shaukani baya ingantawa, duk da cewa ka ce ya ɗauko daga maganar Haithami. Haithami yana daga cikin wanda suke da sassauci ƙwarai da gaske wajen tabbatar da hadisi ko kore shi. Saboda haka ba a dogaro da maganarsa shi kadai. In kana so bibiyar hanyoyin za ka yi kamar yadda na yi maka bayanin su, sai ka bibiyo su ka ga cewa a ciki akwai wani abin da ban gani ba ko bai kamata in bar shi ba, sai kuma ka kawo shi. Amma haka kawai ka ce Shaukani ko Haithami ko abin nan a ilimin hadisi, wannan baya zuwa ko ina, baka ce komai ba. Haka nan maganar ka ta biyu, maganar Shaukani din da ya ka sake cewa a Nailul Autar ya inganta hadisin. Shaukani kamar yadda na gaya maka baya inganta, galibi Shaukani sai dai ɗauko. Yanzu kamar a Nailul Autar galibi ya fi ɗauko maganganun da ya samu a cikin At-Talkhisul Habir na Ibn Hajar, galibi abin da yake ɗaukowa kenan. Saboda haka shi a karan kansa baya wani dirasa, wato yayi wata dogon bincike da nazari na kalailaicewa akan hadisi don ya tabbatar da shi ko ya kore shi, baya wannan. In ka ga wani abu irin wannan mai kama da wannan a cikin Nailul Autar, to ya ɗauko shi ne daga At-Talkhisul Habir ko ya ɗauko shi daga littafin Nasbur Raya na Zaila'i. Ya kamata ka san wannan. Sannan maganar Ibn al-Qattan da yake cewa maganar Imam al-Bukhari da ya ce inda ha ajaib, Cewa wannan baya nuna raunana hadisinta. Wannan maganar kuskure ce, ko da Ibn al-Qattan, Abu al-Hasan Ibn al-Qattan ya faɗe ta, kuskure ce. Bukhari in ya ce wa rawi inda hu ajaib, to raunana shi yayi. Duk rawin da Bukhari, ka je ka duba tafin Tarihul Kabir, ka bibi tarajum, wato mazajen da Imam al-Bukhari ya faɗi wannan kalmar a kansu, ka koma wasu littattafai kamar Mizanul I'tidal, ka duba ka ga me aka ce akan waɗannan mutanen. Duk wanda Imam al-Bukhari zai ce inda hu ajaib, to sai ka samu wani ma an tuhume shi da ƙarya ne. Wato kalma ce ta raunanawa a gurin Bukhari, ba wai kalma ce kawai da yake faɗar ta ba ta da ma'ana ba. Bukhari yana ɗan tsabtace harshensa wajen jarhuwar ta'dil kamar yadda aka sani, ba kamar sauran malamai ba. Da wuya ka ji Bukhari ya ce wa rawi kazzab, sai dai ya ce ko sakato anhu ko fihi nazar, wata kalma dai da za ta nuna maka cewa yana da babban alamar tambaya da ya dora akan wannan rawi. Saboda haka zaka samu yanzu wannan kalmar ta indahu ajaib, zaka samu Imam al-Bukhari ya faɗe ta akan ruwad da yawa waɗanda kowannensu in ka duba yana da rauni ƙwarai da gaske. Al-Hakam ibn Masqala, Abdul Wahhab ibn Dhahhak, Hafs ibn Aslam, Al-Hakam ibn Ya'la, Khalid ibn Muhammad Abu Raja, Abu Rahal al-Ansari, duk waɗannan Imam al-Bukhari ya faɗi kalmar indahu ajaib akan tarjamarsa, kuma yana nufin in ka koma tarajum ɗin zaka ga cewa dukkaninsu masu rauni ne ƙwarai da gaske. Saboda haka kalmar Abul Hasan ibn al-Qattan kuskure ce. Ijli da Ibn Hibban da Ibn Khuzaima da ka ambata, dukkaninsu suna da sakaci a gurin malaman hadisi wajen wato kiran wani rawi thika, wajen tawthiki. Da Ibn Hibban da malaminsa Ibn Khuzaima suna da wannan, suna tawthiqul majahil, abin da ake kira tawthiqul majahil. Saboda haka kaga maganganunsu har yanzu ana nan dai ba a je ko ina ba. In kuma kana maganar waye da waye suka raunana hadisin, kamar yadda Al-Khattabi yake cewa jama'a daga cikin malaman hadisi sun raunana wannan hadisi. Al-Baihaqi ya raunana shi, Abdul Haqq al-Ishbili ya raunana shi, wanda a nan ne Ibn al-Qattan ya kawo maganarsa. Haka na Ibn Hazm ma cewa batil. Amma kana son ƙarin bayani da dogon sharhi, ka duba littafin Da'ifu Sunan Abi Dawud na Sheikh Nasiruddin Al-Albani, ya shimfiɗa dogon bayani akan wannan ruwaya. Saboda haka ruwaya ce da bata inganta ba, kakka sha wahala. Bismillah, Malam Abubakar.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقل الحق من ربكم فمن شاء فليؤمن ومن شاء فليكفر. إنا أعتدنا للظالمين نارا أحاط بهم سرادقها وإن يستغيثوا يغاثوا بماء كالمهل يشوي الوجوه. بئس الشراب وساءت مرتفقا.
Allah ta'ala ya ce wa qulil haqqu min rabbikum, kuma ka ce wannan gaskiya ne daga Ubangijinku. Faman sha'a falyu'min, don haka duk wanda ya ga dama sai yayi imani. Wa man sha'a falyakfur, kuma duk wanda ya ga dama sai ya kafirce. Inna a'tadna lidh-dhalimina naran, lalle mu mun tanadi wata wuta ga azzalimai, ahata bihim suradiquha, wacce katangarta ta kewaye su. Wa in yastaghithu yughathu bima'in kalmuhli, idan suka nemi taimakon abin sha sai a taimaka musu da wani ruwa kamar tafasasshen mai, yashwil wujuh, da yake toye fuskoki. Bi'sa sharabu, tir da wannan abin sha, wa sa'at murtafaqa, sannan wannan gurin hutu yayi muni. Kamar yadda muka ji a jiya, Allah ta'ala ya gaya mana cewa Allah ta'ala ya umarci annabinsa sallallahu alaihi wa sallama da ya yi haƙuri Da zama da waɗanda suke bautar Ubangijinsu safe da yamma. Masu bauta wa Allah safe da yamma suna neman fuskar Ubangiji, suna neman dacewa da yardarsa da amincewarsa da sakamakonsa. Kada ya kuskura ya kawar da idansa daga kansu. Kada ya bi waɗanda ko wanda Allah ta'ala ya shagaltar da zuciyarsa ga barin ambatan Allah, ya bi son zuciyarsa, al'amarinsa suka zama asburkuce. A lokacin da muka yi wannan bayani, bayanin wannan aya, mun kawo maganar sababin saukarta, yayin da kafirai, manyan kafirai, shugabanninsu, masu wadatarsu, masu mulkinsu suka zo ga Annabi sallallahu alaihi wa sallama bayan duk sun bi hanyoyin da za su bi wajen su ga sun dakatar da da'awar Annabi sallallahu alaihi wa sallama, amma ba su yi nasara ba. Sun bi hanya ta sun bi ta hannun sun bi ta wajen su yi masa, su kwadaitar da shi dukiya, su kwadaitar da shi shugabanci, su kwadaitar da shi aure, duk ba su yi nasara ta nan ba. Suka biyo ta wajen baffansa, ko zai iya tilasta shi, ya tirsasa shi akan ya daina da'awa, ya daina cewa a bauta wa Allah shi kadai. Nan ma suka ga ba su yi nasara ba, sai suka ce to bara a zo a yi tsaka-tsakiya. Yanzu kawai abin da suke buƙata ya kori waɗannan talakawa da gabansa, ko alal aƙalla dai ya daina haɗa su, ya yadda zai ba su majalisunsu suna su daban, na talakawancan daban. In aka yi haka to su za su yi imani. Allah ta'ala ce ko kusa kada ya sake yayi wannan, ya yi haƙuri da zama da waɗannan talakawa, su ne waɗanda za su ciyar da wannan addini gaba. Amma waɗannan mutane ne da Allah ta'ala ya riga ya shagalatar da zuciyarsu game da ambatansa, babu Allah ta'ala a cikin zuciyarsu. Saboda haka abin da suke neman ka da ka yi ba dan Allah suke yi ba, ba kuma dan su yi musuluncin ba. In dan su yi musuluncin ne, bai kamata a ce su za su riƙa umartar yadda suke son musuluncin ya kasance ba. Su zo su shiga musuluncin, su karɓi umarni daga shi musulunci. Musulunci shi yake baka umarni, ba kai zaka bashi ba. Tunda har tun a farkon karo sun fara zuwa da cewa su suke son su nuna wa Annabi inda zai bi, to kaga wannan ba za ta tsabu ba. Suna so su juyar da abin ne, maimakon Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zama shi yake ba da umarni, ya zama da su suke yanzu su suke bawa Annabi sallallahu alaihi wasallam umarni, su suke ce masa ga abin da muke so kai mana, ga abin da ba ma so kai mana. Shi ko musulunci ba haka yake ba. Musulunci so ake in ka shige shi, ka shige shi tare da miƙa wuya ne, kamar yadda Allah ta'ala ce ya ayyuhal ladzina amanu khulu fis silmi kaffa, ku shiga musulunci gaba ɗaya, ku shiga musulunci gaba ɗaya. Babu maganar cewa wani gurin musulunci na da iko da kai, wani gurin kuma bai da iko da kai, kai kake da iko da shi. To tunda har suka fara nuna haka, Allah ya gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa wannan ba da gaske suke ba, ba wanda za su taimaki addinin musulunci ba. Don haka ka watsar da su, ka ci gaba da da'awarka. Shine Allah ta'ala ce wa qulil haqqu min rabbikum, ka fito ka gaya musu, ka gaya musu su ji cewa abin nan da ka zo da shi, wannan musuluncin da kake kira zuwa gare shi, ka kirawo talakawa su ma kake kiransu zuwa gare shi, to ba wani abu ba ne da kai ka tsara har da wani zai zo ya baka shawarar a canza. Ba wani abu ne da ka je ka nemo shi gurin wasu har da wasu za su zo su canza maka. A'a, wannan abun ya zo ne daga Ubangijinku, ba ni ke da ruwa da tsaki a ciki ba. A'a, wannan sha'ani ne na Ubangiji. Alhaqqu ne min rabbikum, gaskiya ce wacce ta zo daga Ubangiji. Alhaqqu a larabce duk abin da yake ash-shay'u thabit, abin da yake tabbatacce, wanda duk yadda aka je aka komo ba zai canza ba, yana nan yadda yake, shi ake cewa alhaqqu. Saboda haka wannan abu tabbatacce ne, addini ne tabbatacce da babu wani, ni ko ku, babu wani wanda ya mallake ya canza wani abu nashi. In kaga an canza wani abu, to Allah ta'ala ne yayi kayansa, amma ni da ku ba mu isa mu canza wani abu ba. Wannan alhaqqu ne, gaskiya ce, kuma min rabbikum, daga Ubangijinku. Ya kirawo Allah ta'ala da sunan Ar-Rabb saboda dukkaninsu a lokacin babu wanda yake jayayya akan cewa Allah ubangijinsa ne. A lokacin su Abu Jahal, su Umayyah ibn Khalaf, su Abu Lahab, su koma su wane ne, a lokacin babu wani wanda yake jayayyar cewa Allah shi ya yi shi, shi ya halicce shi daga babu, shi yake ba shi ci da sha, shi yake gudanar da rayuwarsa, Komai nashi yana hannun Allah. In an tambaye su man yarzuqukum minas sama'i wal ardi yaquluna Allah. Daga ina kuke samun ci da sha ta sama ta ƙasa, ruwan sama da tsiro da yake fito muku kuna samun abinci kuna ci, daga ina ne? Duk za su haɗa baki su ce Allah ne. Saboda haka ba su da jayayya game da rububiyar Allah, cewa Allah shine ar-rabb, ba su da jayayya a danan. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ya ce ka ce to wannan abin da nake kiran ku daga shi wannan rabbu din da kuka yarda da shi, daga gurin sa yake. Dama inda ake turkaniya da su a ce musu la ilaha illallah. Idan aka ce da su la ilaha illallah yastakbirun, za su shiga girman kai. Aj'al al-alihata ilahan wahida inna hadha la shay'un ujab. Abun bautar ya koma ɗaya, duk ababen da ake bauta ɗin nan ga sunan tili, ga sunan barkatai, gaba ɗaya a takaita su a cikin ɗaya, wani abin da mamaki. To a nan ne ake ɗirkaniya da su, saboda a yadda suka ɗauki bautar gunki, gunki baya cewa abu kaza halal ne ku yi, abu kaza haram ne ku yi. Gunki baya halatta musu, baya haramta musu. Gunki baya ɗora musu wata ibada. Duk abin da suka ga dama suke yi. Babu wani wanda ya taɓa cewa gunkinsa ya ɗora masa wani wuridi ko ya ɗora masa, a'a, su suke sawa kansu, su suke tsarawa kansu. Amma in suka shiga musulunci suka ce Allah ɗaya ne za su bauta masa, to dole su jira su ji ya yake so a yi masa. Shi yasa a jahiliya aka ga balarabe in ya samu wadata sai ya kwaba dabino sai ya gunki da shi. Saboda haka in ya tashi bautarsa, sujjadarsa, sai ya je ma wannan dabinan kwaɓaɓɓe da ya kwaɓa shi, ya yi wani butun butuminsa, ya wani ɗan dodansa, to sai je ya riƙa tsugunawa yana bauta masa. In wani buƙata ta tashi ya je ya tara hannu ya roƙe shi. Ran da kuma ya ga ya shiga cikin matsatsi, al'amura sun yi tsanani, babu abinci, to sai ya ce ya tuna yana da wani abinci, shine wannan gunkin, sai ya jawo kayansa kuma shi da yaransa a cinye, sai a jira kuma sai an kuma samun wata wadatar. To kaga wanda zaka cinye shi, kaga ai babu maganar kuma ya baka umarni ko ya hana ka, ba maganar umarni da hani. To duk wanda kaga yana gujewa addini na gaskiya, abin da yake sa yake guje masa kenan. Wannan taklifi, a ce yi kaza shi aka umarce ka da shi, bar kaza an hana ka, yi kaza ibada ce, bar kaza haramun ne, wannan shine baya so. Eh, amma inda a ce ka zo ka yi musuluncin amma duk abin da ka ga dama ka yi, to babu wanda zai faɗa da musulunci. Me yasa irin gurɓataccen musuluncin nan zaka ga cewa hatta abokan gaba na duniya ba sa faɗa da shi? Saboda musulunci ne na raye-raye da kaɗe-kaɗe da bukukuwa. Saboda haka in ana yi ma sai su ce su ma da su za a yi, sai su zo a yi da su, ba sa kiyawa, da su ake yi. Akwai sanda kamar da na karanta, 'yan mulkin mallaka lokacin suna musamman Faransa, a ƙasar irin su Algeria, irin su Morocco, irin su Tunisia, inda suka yi mulkin mallaka, in lokacin maulidi ya zo har ba da kuɗi suke yi, ga kuɗaɗen da za a yi maulidi. Saboda wannan ba zai tasan musu hankali ba. In raye-raye kuke yi, to su ma ai suna yi, ba wani abu ne kuka zo musu da shi sabo. To amma ku zo ku ce a abu kaza da aka yi, da aka ce mu yi, musulunci ya hana mu, ba za mu yi ba, ko ku a'a mu musulunci ya ce mu riƙa yin kaza shine abu kaza, to wannan shine tashin hankalin. Saboda haka ba sa rigima da kasancewar Allah rabbu ne. To tunda kun yarda rabbu ne, to wannan gaskiyar da nake gaya muku daga shi rabbu din take. Wa qul alhaqqu min rabbikum, wannan gaskiyar daga wajen Allah take. Saboda haka malamai suka ce alhaqqu ɗin nan zai iya zama khabar ne, mubtada ɗinsa mudmar ne, kamar ka ce hadha allazi ji'tu bihi huwa alhaqqu min rabbikum, wannan abin da na zo da shi shine gaskiya daga Ubangijinku. To wannan shine fuska ɗaya daga cikin fuskokin da aka yi wa ayar fassara. Alhaqqu din ya zama khabar ne na mubtada, ko kuma alhaqqu din ya zama mubtada din ne shi karan kansa, ya zama na khabar din shine abin da min rabbikum ya rataye da gare shi, ai alhaqqu ka'inun min rabbikum, gaskiya shine abin da ya zo daga Ubangijinku, ya zama alhaqqu din mubtada ne. Amma ba kamar yadda wasu, kamar yadda Ibn Taymiyyah ya kirawo su jahilai, ya ce suna ɗaukan cewa alhaqqu ɗin nan Kamar maf'ulin bihi ne, sai a ce ka faɗi gaskiya daga Ubangijinka. Wa qulil haqqu min rabbikum, Allah ya ce ku faɗi gaskiya daga Ubangijinku. Ba haka ba ne, inda haka ne sai a ce wa qulil haqqa a larabce, ba za a ce wa qulil haqqu ba. Dan hatta zaka samu cikin wasu masu wa'azi suna ɗaukan ayar abin da take nufi kenan. Allah ma ya ce a faɗi gaskiya, alaran ma ja musu wa qulil haqqu min rabbikum. To ba haka take nufi ba. Wa qul, ka ce, alhaqqu, wannan abin da na zo da shi gaskiya ne daga ubangijin. Amma waccan ma'anar da kake so ka jawo, akwai wasu ayoyin da zaka iya kawowa. Wa idza qultum fa'dilu, da Allah ce in za ku yi magana to ku yi ta adalci. Kaga shine gaskiya din. Alam yu'khadh alaihim mithaqal kitabi an la yaqulu ala allahi illa alhaq, alla yaqulu ala allahi illa alhaq. Ashe ba a ɗauki karɓi alkawari na littafi daga hannunsu ba cewa kada su faɗi wani abu game da Allah illa alhaq, sai gaskiya. Kaga duk zaka iya jawo waɗannan ayoyi waɗanda suna nuna cewa a faɗi gaskiya in za a yi magana. Amma wannan ayar tana nufin abin nan da na zo muku da shi, wanda kuke ƙoƙarin sai na raba tsakanin waɗannan talakawa da ku, to gaskiya ba za ta saɓu ba, don wannan da kuka gani yadda ake yin shi ɗin nan haka yake tabbatacce daga Allah ta'ala. Don haka faman sha'a falyu'min, wanda ya ga dama sai ya yi imani, wa man sha'a falyakfur, wanda ya ga dama kuma sai ya kafirci. Al'amarin babu tilastawa a ciki, babu matsawa a ciki. Allah ta'ala bai matsa muku ba, ni ma kuma ba zan matsa muku ba. Allah bai matsa muku ba, ni ma kuma ya ce ka in matsa. Lasta alaihim bi musaitir, in alayka illa albalagh. Ba kai mai tirsasa su ba ne. Afa anta tukrihu an-nas hatta yakunu mu'minin? Zaka tirsasa mutane ne sai sun zama mu'minai? A ala ikraha fid din, qad tabayyana ar-rushdu min al-ghay. Ni ba mai matsawa ba ne, Allah ma bai matsa muku ba. Saboda haka ka gaya musu, wanda ya ga dama sai ya yi imani, wanda ya ga dama kuma sai ya kafirce. Ubangiji ta'ala ya ba wa kowa mashi'a bakin gwargwado, inda ya karkata a nan ne Ubangiji ta'ala zai hore masa abin da ya karkata zuwa gare shi. Ayyukanmu da duk abin da muke yi halittar Allah ce, babu wani abin da yake fita daga ƙarƙashin halittar Allah. Wallahu khalaqakum wa ma ta'malun. Allah shi ya halicce ku, shi ya halicci abin da kuke aikatawa. Don haka dukkan aikin wani bawa, kowaye ne ne, mai kyau ne da mara kyau, aikin halittar Allah ne. Sannan kuma babu wani abu da yake wakana a doron ƙasa sai da mashi'ar Allah. A ƙarƙashin mashi'ar Allah mashi'ar mu take wakana. In Allah ta'ala bai ba mu wannan mashi'ar ba, to fa babu abin da za mu iya yi. Shi yake ba mu mashi'a da za mu zaɓi abin da muke ganin ya yi daidai. Don haka shi ya hore wa ɗan adam bayan ya ɗora masa taklifi, ya ce da shi yi kaza bar kaza, if'al la taf'al, sai ya ba shi wata dama, wata irada, wata mashi'a na cewa to gashi nan ka zaɓi ɗaya, imma shakiran wa imma kafura, ko godiya ko kafircewa. Wa hadainahu najdai. Wani ya ɗora ka kan hanyoyi guda biyu. Ya aiko annabawa, ya saukar da littattafai. Annabawa nan sun zo sun yi bayani tukuru, babu wani annabi da Allah ta'ala ya aiko ya je gida ya kulle kansa ya ki fitowa ya isar da abin da aka aiko shi da shi. Duk annabawa da aka aiko sai da suka fito suka yi bayani. Don haka sun haskaka wa mutane. Ya rage kai kuma zaɓin ka ne, me ka zaɓa? Imani ka zaɓa, to sai Allah ta'ala ya hore maka hanyar wannan imani ɗin, sai kai ta samun abin da duk kake buƙata na shiriya a cikin wannan hanya. In kuma kafircin ka zaɓa za ka yi, shi ma nan sai Ubangiji ta'ala ya hore maka. Wannan shi ne abin da irin waɗannan ayoyi suke nunawa. Ba umarni ne Allah ta'ala yake yi na cewa ka je ka kafirce ba. Allah ta'ala baya yi umarni a aikata abin da yake alfashi. Qul inna Allah la ya'muru bil fahsha. Babu alfashar da ta kai kafirci. Allah ba zai ce ka je ka kafirce ba. Abin da ake nufi a nan, an baka dama. Kai ɗan adam babu tilastawa a kanka. Don haka kaga ba daidai ba ne wani ya zo ya ce ai shi abin da yake yi na saɓo Allah ne ya kaddara masa, saboda haka in Allah ya kaddara ya daina zai daina. Wannan ba hujja bace, hujja ce ta Iblis, hujja ce ta mushrikai. Law sha Allahu ma ashrakna, ce da Allah ya sa gara ba za mu shirka ba, nahnu wala aba'una, mu da iyayenmu ba wanda zai shirka. Kenan abin da suke yi Allah ne ya ga dama su yi. Wa idza fa'alu fahishatan qalu wajadna 'alayha aba'ana wallahu amarna biha qul inna Allaha la ya'muru bil fahsha. Wajadna 'alayha aba'ana, wannan haka yake, kun ga iyayenku suna yi kuke yi, amma wallahu amarna biha qul inna Allaha la ya'muru bil fahsha. Kaga sai Allah ya soke abin da yake shine ba gaskiya ba cikin maganarsu. Abu biyu suka faɗa, suka ce iyayenmu muka gani suna yi kuma Allah ne ya umarce mu. Eh, sun ga iyayensu suna yi, wannan gaskiya ne, amma cewa Allah ne ya umarce su, qul, ka gaya musu, inna Allah la ya'muru bil fahsha. Saboda haka Ubangiji da ya ce faman sha'a falyu'min wa man sha'a falyakfur, ba umarni ne yake baka cewa ka zaɓi kafirci ba. Inda a ce umarni ne yake bayarwa na a zaɓi kafirci, to kuma ba zai ce inna a'tadna lil zalimin nara ba. Ya zai baka umarni kuma ka bi umarninsa kuma ya tayar maka da wuta? Ba zai yiwu ba. Ashe kaga wancan barazana ce, razanarwa ce, tsoratarwa ce, tsoratarwa ce. Abinda ake cewa tahdid, kamar yadda Allah ta'ala ya ce i'malu ma shi'tum innahu bima ta'maluna basir. Ku je ku yi abinda kuka ga dama. Kamar yaronka da baya ji, baya ji, baya ji, kai masa fada, kai masa fada, ka ce je ka kai abinda kake so. Ba kana bashi umarnin cewa yanzu ka halatta masa duk abin da yake so ya je ya ci gaba da yi bane. A'a, ka faɗa haka ne dan ka nuna masa cewa ka kai ƙarshe. To Ubangiji ta'ala yayi wannan tsoratarwa dan mutum ya san cewa me zai zaba. Wanda ya zabi yayi abin da Allah yake so zai samu sakamako. Wanda ya zabi abin nan, wanda ya zabi kafirci kuma, to ya sani inna a'tadna lizzalimina nara, haƙiƙa mun tanadarwa da azzalimai. Azzalimai, zalunci hawa hawa ne. Akwai zalunci mafi na koli shine shirka da Allah. Domin abin da ake nufi zalunci shine ɗaukan wani abu ka sanya shi ba mahallinsa ba, ajiye abu ba mahallinsa ba. Don haka in ka ɗau haƙƙin Allah ka aje ka sama wani, to ka ɗauki wani abu ka aje ba mahallinsa ba, ka yi zalunci. Shi yasa Allah ce inna shirka la zulmun azim. Kafirci ya ce wal kafiruna humuz zalimun. Saboda haka babban zalunci shine kafirci, shine shirka da Allah. Sannan kuma sauran zaluncin da bai kai wannan ba. Don haka kowanne zalunci gwargwadon yadda mutum ya yi shi, gwargwadon irin sakamakon da zai yi. Daga zalunci zaka zai zama mutum ya yi shirka da Allah, sai ka zalunci wani, sai kuma ka zalunci kanka. Wanda duk ya ƙetare iyakokin Allah, to ya zalunci kansa. Wa man yaf'al zalika faqad zalama nafsa. Ce wanda duk yayi haka ya zalunci kansa. Zaluntar kai shine ka hana, wato ka hana kanka abinda idan kai zaka samu kyakkyawar rayuwa a duniya da lahira. Maimakon ka yi wannan abin sai ka yi akasinsa, to anan ka zalunci kanka. Kuma zaluncin nan hawa-hawa ne, kamar yadda muka ce, har zuwa mafi ƙanƙantar zalunci. Mafi ƙanƙantar zalunci, babu wanda baya zaluntar kansa. Shi yasa Sayyidina Abubakar lokacin da ya nemi Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa ya koya masa wata addu'a da zai riƙa yi a sallarsa, me ya koya masa? Ya ce Allahumma inni zalamtu nafsi zulman kathiran. Sayyidina Abubakar fa ce ya koya masa ya riƙa cewa Allahumma inni zalamtu nafsi zulman kathiran. Idan har Sayyidina Abubakar an koya masa wannan addu'a, kaga ba wanda ya isa ya ce shi ba zalunta kansa. Annabi Adam da Hawwa alaihi assalam suka fara cewa qala rabbana zalamna anfusana, zalamna anfusana, mun zalunci kanmu. Annabi Musa na rabbi inni zalamtu nafsi, na zalunci kaina. Saboda haka babu wani wanda ya isa ya ce shi ba zai zalunci kansa ba. Ko wata karantarwa ce ta zo maka ta wani aiki na sunnar Annabi sallallahu alaihi wa sallama da ake yi a samu lada, ka ƙi, ka zalunci kanka domin ka hana kanka wannan ladan. Illa iyaka dai kawai zalunci hawa-hawa ne. To wanda ya yi zalunci na shirka, ko ya zalunci wani, Ko ya zalunci kansa ta hanyar saban Allah, bai tuba ba har ya koma ga Allah, inna atadna lizzalimina nara. To waɗannan azzalimai mun tanadan musu da wuta, ahata bihum suradiquha, wanda katangarta duk ta kewaye su, ma'ana an kewaye su ko ina suka waiga banda wuta ba abin da za su gano, saboda kada a babar idan su ya gano wani abin da ba wutar ba, wannan ya sa musu tsammanin ko za su fita. To ba a san ma su riƙa jin a ransu za su fita, don haka aka kewaye su ba abin da suke gani ko ina, gabas da yamma, kudu da arewa, sama da ƙasa, sai wuta. Shine ahaqa bihim suradiquha wa in yastaghisu yughasu bima'in kalmuhli. Yayin da azaba ta yi azaba, suka nemi a kawo musu abin da za su sha ko sa samu sauƙin azaba. ونادى أصحاب النار أصحاب الجنة أن أفيضوا علينا من الماء أو مما رزقكم الله قالوا إن الله حرمهما على الكافرين. سلك كرا دان الله ين الجنة كدان قرارو mana wani abu na ruwa daga cikin abin da Allah azarta ku da shi, ku dan san mana mu ma kaɗan mu jika makoshinmu. Yugasu bima'in, yugasu sai a kawo musu tallafi. A cikin amfani da kalmar yugasu ita kanta akwai wata azabar nafsiya, wato a ƙara sa musu ɓacin rai a ransu. Kalmar tallafi, duk zana ka ce za a kawo maka tallafi, ai za ka zata cewa wani abu ne da zai daɗaɗa maka. Sai a ce za a kawo muku tallafi, su fara jin daɗi, sai kuma a kawo musu ruwa kalmuhuli. Kaga wannan ƙara ƙuna, wato ƙunar zuciya zai ƙara musu. A faɗi kalmar igasa, sannan kuma a ce ruwa ne tafasasshen, wato tafasasshen ruwa, ko kuma ruwa ne wanda yake kamar tafasasshen mai ko kamar tafasasshiyar darma. Babu shakka akwai ƙona zuciya a nan, kamar yadda Allah ta'ala yake cewa zuq innaka antal azizul karim. Ɗanɗani, kalmar zuq, azzauq a larabci ɗanɗano ne zaka yi mai daɗi, ka ji zaƙi, ka ji abin da yake zai daɗa maka zuciya. Amma sai aka yi amfani da kalmar zuq, amma kuma ana nufin azaba. Zuqu falan nazidakum illa azaba. To Allah ta'ala ya ce yugathu bima'in kalmuhli, sai a kawo musu taimakon wani ruwa wanda yake kalmuhli. Kalmuhli, malamai wasu suka ce kalmuhli ana nufin kazait, kamar tafasasshen mai, ko kuma durdiyar zait, wato diddigar mai ɗin nan, mai ya ƙare diddigarsa, to kamar ita ce tafasasshiya kuma. Kaga ma ba ruwa ba ne wanda zai yi daɗin haɗiya. Shi yasa a wani guri Allah ta'ala ya ce yatajarra'uhu wa la yakadu yusighuhu wa ya'tihi al-mautu min kulli makan min wara'ihi jahannama wa yusqa min ma'in sadid yatajarra'uhu wa la yakadu yusighuhu. Yana kwankwaɗa ruwan amma baya jin daɗin haɗe shi, saboda mai, saboda kamar diddigar mai ce kuma tafasasshe. Wasu suka fassara abin da darma narkakkiya, wutar da za a sa wa darma ta narke ba kaɗan ba ce, saboda haka ashe kaga tafasawar da za a yi wa abin ba kaɗan ba ne. Wasu suka fassara shi da alƙaihu wa dam, wato mugunya ta ‘yan wuta da kuma jini da yake fita daga jikinsu, wannan daddagin shi za a kawo musu shi kuma tafasasshe mai tsananin ƙuna. Yashwil wujuh, wanda yake toye fuskoki, wato da zarar ya ɗaga kofin, ya ɗaga kwanan, kafin ma ya kai baki, naman fuskarsa gaba ɗaya ya zube. To idan haka tiririnsa yake, ina kuma idan ya je ciki. Yusharu bihi ma fi butunihim wal julud. Allah ce ana wato narkar da abin da yake cikin su da wannan ruwan, haka nan fatun su gaba ɗaya sai sun narke. Kullama nadjat juluduhum baddalnahum juludan ghayraha liyadhuqul azab. In kuma fatar ta narke, sai kuma a canza musu wata fata dan su ci gaba da ɗanɗanar azaba. Ba a barin fata su ta tafi, da ta tafi da ta dawo. Suka ce saboda fata ita ce take kai saƙon zafi da daɗaɗi da zogi da ciwo.
Shi yasa da ta tafi sai a kuma sa musu wata. Baddalnahum juludan ghayraha liyazuqul azab, dan su ci gaba da dandanar azaba. Allah ka kiyashe mu. Allah ta'ala ce wa in yugasu yugasu bima'in kalmuhli yashwi alwujuh. Yana wato yana zagon yadda da naman da yake fuskoki, yana toye shi. Allah ce bi'sa sharabu, tir da wannan abin sha. Wannan abin sha abin aitir da shi ne. Wasa'at murtafaqa, wasa'at murtafaqa, kuma gurin hutu ya munana. Inda har nan ne za a samu a huta, to ba a samu gurin hutu ba. Kaga shi ma nan akwai ishara, akwai tahakkumi, akwai sukhriya, akwai listihza'i, akwai tsokana a ciki. Wanda yake cikin wuta, yake cikin jahannama, sannan a ce masa gurin hutu, dan a tuna masa cewa shi a duniya ai dan hutu ne, yana takama da shi hutawa yake yi, ba zai zauna da talakawa ba. To ga gurin hutu nan, ga abin sha nan, ga gurin hutu nan, abu yayi muni ƙwarai da gaske. Allah ta'ala ya ce
إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات إنا لا نضيع أجر من أحسن عملا. أولئك لهم جنات عدن تجري من تحتهم الأنهار يحلون فيها من أساور من ذهب ويلبسون ثيابا خضرا من سندس واستبرق متكئين على متكئين فيها على الأرائك. نعم الثواب وحسنت مرتفقا.
To sai Allah ta'ala bayan ya faɗi azabar waɗanda suka kafirta, dama ya ce faman sha'a falyu'min wa man sha'a falyakfur. Sai aka fara batun sakamakon kafiran, duk da cewa an fara ambatan imani sannan aka ambaci kafirci a ayar farko, faman sha'a falyu'min wa man sha'a falyakfur. Amma da aka tashi faɗar sakamakon sai aka fara faɗar na kafiran. Wannan shine abin da malaman balaga suke kira allaf wan nashr al-ghayr al-murattab al-mushawwash. Ba a rattaba shi ba, inda a rattaba shi sai a fara faɗar sakamakon waɗanda suka yi imani, tunda can an ce falyu'min, sannan a fara, sannan a faɗi sakamakon waɗanda suka kafirce. Irin wannan akwai shi a gurare da yawa Alkur'ani, kamar inda Allah ta'ala yake cewa yawma tabyaddu wujuhun wa taswaddu wujuh fa amma allazina suwaddat wujuhuhum akafartum ba'da imanikum. Sannan aka sake cewa amma allazina biyaddat wujuhuhum. Sauraka aka fara gabatar da masu farar fuska, sannan bakar fuska, sannan sai aka faɗi sakamakon bakar fuska ɗin. To wannan shine allaf wan nashr ghairul murattab. To Ubangiji ta'ala ya faɗi sakamakon waɗanda suka kafirce, suka zaɓi kafirci, to ya sani, su sani inna a'tadna lizzalimina nara. Ubangiji ya gama tanadin inda zai sa su, ba ma nan gaba za a tanade su, a'a, an gama maganar tanadi yana nan, kawai jira ake su zo, sakamakon Allah ta'ala ya shirya musu shi. Wanda kuma ya zaɓi yayi imani, innal ladzina amanu wa amilus salihati, wanda ya zaɓi yayi imani, lalle waɗanda suka yi imani kuma suka yi aiki na ƙwarai, inna la nudhi'u ajra man ahsana amala, lalle mu ba ma tozarta aikin duk wanda ya aiki na ƙwarai. Ubangiji ta'ala baya tozarta aikin mai aiki in dai zai aiki na ƙwarai ko ya yake. Dukkan abin da ka zo da shi Ubangiji ta'ala zai sakanka masa. Ubangiji ta'ala ma zai ninninka maka fiye da yadda kai. Man ja'a bil hasanati falahu ashru amsalha. In ka zo da lada guda ɗaya, Ubangiji zai ninka maka shi 10, zai ninka maka shi zuwa 700, ila 700 da'ifin, ila ad'afin kathira, wallahu yudha'ifu liman yasha. Zai ninka maka shi 700 kamar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, kai zai ninninka maka shi ninkin ba iyaka, ninkin ba ninkin, wallahu yudha'ifu liman yasha. Saboda Ubangiji ta'ala baya tozarta aikin mai aiki. Idan dai har kai aiki, to.
To Ubangiji ta'ala zai sakanka maka fiye da ma aikin da kai. Inna la nudhi'u ajra man ahsana amala, duk wanda ya kyautata aikinsa lalle mu ba ma tozarta aikinsa. Allah ce ula'ika lahum jannatu adnin, waɗannan su ne suke da aljannatayya na zama dindindin, tajri min tahtihimul anhar, wanda ƙoramu suke gudana ta ƙarƙashin su, yuhallawna fiha min asawira min zahabin, ana musu ado a cikin su min asawira min zahabin, da mundaye na zinari, wa yalbasuna thiyaban khudran, kuma suna sanya tufafi koraye, min sundusin, na alhariri na sundusi, wa istabrak, na alharirin da ba shi da kauri, wa istabraqin, da alharirin da yake da kauri. Muttaki'ina fiha, suna kishingide a cikin aljanna, alal ara'iki, akan karagu. Ni'mat thawabu, madalla da wannan sakamako, wa hasunat murtafaqa, kuma gurin hutu yayi kyau. To wannan shine hutun gaske, ba hutu irin wanda wancan suke nema ba. Suna neman su samu hutu a nan duniya, amma a lahira fa ba za su same shi ba. Ga yadda hutunsu yake. Allah ta'ala ya ci gaba da faɗar sakamakon waɗanda suka yi imanin nan suka yi aiki na ƙwarai, ce ula'ika lahum jannatu adnin, waɗannan suna da aljannatayya waɗanda suke na zama dindindin, kuma za su dawwama a ciki, babu ranar fita. Lokaci yayi, za mu tsaya a nan, da fatan Allah ta'ala ya sa muna cikin 'yan aljanna. Abinda muka faɗa daidai Allah ta'ala ya ba mu lada, na kuskure Allah ya fi mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون أياما معدودات. فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر.
All across ocean and